Da Allah ya halicci duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada a tsarin addininsa, kuma ya gaya mana nasa addinin sunansa al-Islam, kuma ya ɗauki imani da musulunci ya mana baiwa da shi.
Allah ya kara ma lafiya.
Sha'a man sha'a aw aba, ko mutum na so ko baya so, to kyautar da Allah ya yi ba mai kwacewa. Allah, muna yabanka, muna godiya a gare ka ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. To dan da ya saba jin wa'azina da bayanai da karatu, ya san muryata ba ta kai wacce ya sani da ba. To wallahi na ga rana addu'a lokacin da Allah ya dawo da ni jiya bayan ƙarfe wajen 8 ko na 9 na dare.
Alhamdulillah.
To ba na iya magana ma aji.
Allahu akbar.
Saboda ƙarfin mura, tsananin sanyi da aka yi ta fama da shi. Ku duba ƙasa irin ta Mamlakatil Arabiyyati Saudiya, to a Riyadh sai da yanayin sanyi ya kai 11. 11 fa, ka san abu yayin kamari.
Kamari.
To muka je muka shiga Madina sanyi, Maka ma sanyi, kuma inda duk kake akwai na'urar sanyayawa da ɗumamawa. To sai ya zamanto shi jiki akwai abin da ya saba.
Haka ne, malam.
In ya samu canji, shi ma sai ya shiga canjin. Sai ya zamanto mun samu mura mai yawa.
Allah kara ma kariya.
Amma Allah da gwanintarsa, yanzu ina faɗa ko ba ji duka ba dai ana ɗan ji. Alhamdulillah. To sai na fara da yawa Allah yabo, da fara yi wa Allah godiya da mu dai kan mun ga alheri ganin idan.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Dan dole a duba tarihi. Da aka duba tarihi kuwa, za a ga an taɓa samun wani hari wanda ba mu taɓa samun irinsa ba a duk lokacin rayuwarmu da lokacin rayuwar iyayenmu da ɗan abin da muka buɗe littafi bayan an karantar da mu muka gani. Ba mu taɓa ganin hari da aka kawo wa duniya da ya kai harin corona ba. Tunda harin, idan aka duba farkon musulunci, sai a ga kafirai mushrikan Larabawa da na Maguzawa irin na ƙasar Farisa, Iran ɗin yanzu, duk suna haɗin musulunci ne don kar a yi shi a yi shirka. To ita corona da ta zo, ba ta zo maka tsarin Yahudu ba, duk da cewa shi ya shirya ta. Ba ta zo maka tsarin Nasara ba, duk da cewa taron dangi ne suka yi shawara suka ƙaga ta. Ba ta zo maka tsarin Maguzawa ba, sai ta zo maka a tsarin ba ta son Islam, don haka kar a yi aikin hajji a gunta, kada a yi umara a gunta. Manufarta shine kada a yi sallolin Juma'a, kada a yi hamsu salawat.
Haka.
Kaga ta kama da mushrikan Maka da sauran Maguzawa. Me ba sa so? Sallah. Me ba sa so? Aikin haji da makamantan abubuwa Na addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam. To ya ta koma kuma corona ta ce kuma daga cikin abin da take gaba da shi, kada ɗan adam ya rayu.
Subhanallah.
To kaga nan ma ta yi daban da Yahudu ɗin, don shi yana son ya rayu aƙalla, in ya kar wani dai yana son shi ya zauna. Ta yi daban da Nasara, don shi yana son ya rayu, in ya makar wani shi dai ya zauna. Ta yi daban da mashirkan maguzawa masu bautar rana da wata da taurari da duwatsu da itatuwa da beraye da shanu. Ya ce ma yana son wani ya mutu, shi yana son ya zauna. To ta yi ta tara duniya ta ce duk a mutu, in ji corona. Allah tsare mu. To jama'a, hanya kurkusa nan ma ce mun taɓa ganin muguntar da ta kai wannan? To amma duk wanda take jin haushin kuma bai kai kamar mai addinin Musulunci ba, tunda addinin Musulunci addinin Allah ne kuma rayayyen addini. Shi rayawa yake yi Islam, ba kashewa yake yi ba. Daraja ɗan adam Islam yake yi. Ya Allah ya ba mu ji, musan daga inda jin yake, daga mahalicinmu ne.
Allahu
Allah ya kara ma lafiya.
Allah ya ba mu gani, kar mu kuskure mu san wa ya ba mu ganin, daga musan daga wajen Ubangijinmu ne Allah da ya yi mu sukutun ɗinmu da fulla-fullarmu. Allah ya ba mu tunani, kar mu kuskure mu san daga ina tunanin yake. To daga Ubangijinmu ne da ya yi mu gaba ɗayanmu, da ya komai namu daki-daki, fulla-fulla. Wallahu akhrajakum min butuni.
الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallahu akhrajakum, kuma Allah shi ya fitar da ku, min butuni ummahatikum, daga cikkunan gyatumunku, wato iyaye mata. So da haka sai ya fito da wannan bayanin tare da wa'azin kada mai girman kai, abinda muka ga mun samu na sani a kowane mataki, musan akwai wanda ya ba mu sanin, shi ne Allah. To ko da mataki na nan kurkusa, bayan an halitta mu a cikin cikunan gyatumunmu, 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, 40 40 har uku. Wannan zaman da muka yi a ciki, to sai Allah ya nuna mana akwai lokacin da ya busa mana rai muna cikin gyatumunmu ɗin. Ina za mu duniya? Ya za a yi sai an haife mu?
Haka.
To ina hanyar fita? Uwa ba za ta iya fitar da mutum ba, uba ba za a iya fitar da mutum ba, masu dabararsu ba za su iya fitar da shi ba. Salin alin, lami lafiya, uwan lafiya, uban lafiya, jinjirin lafiya, jinjiniyar lafiya. Kai mai wannan aikin sai mai cikakken iko. Allah masanin komai, Allah masanin kowa. To sai ya gaya mana ga yadda aka yi fa muka fito bayan ma muna da ran. Wannan sararin duniyar Wallahu akhrajakum, Allah shi ya fitar da ku, min butuni ummahatikum, daga cikunan gyatumunku. Profesa wane, baharul ilmi wane, ka gama sakandare ko firamare wane ko wance, kana da diploma ko NCE wane ko wance, ka gama digirin farko wane ko wance, ka yi na biyu wane ko wance, ka yi digirin digirgir wane ko wance, an kira ka dokta ko an kira ka profeso. Amma waiwaya ka tuna baya. Tambaya mai sauƙi ma, wane ko wance, dala ranar da aka haife ka ko aka haife ki, ya yanayin garin yake a ranar? Da hadiri ne ko da iska? Ai har ya zo duniyar ku, mun san bai sai ya zo ba sai da Allah ya fitar ko. To bayan ka fito kana da ran, ya launin jikin babanka? Ba dama, bai sani ba. Ya na gyatumarka? Bai sani ba.
Allah ƙara maka kariya.
Sama a lokacin ta ɗau hadiri ko ana ƙasa shi? Bai sani ba. Kai mu taƙaice bayani, dan Allah ya taƙaita mana, ce la ta'lamuna shay'a. Wanda aka haife ku, Allah ya fidda ku daga cikin gyatumi, ba ku iya sanin komai. To akwai buƙatar ilimin ko babu? Akwai. Shi yasa ma Allah da ya saukar da Alkur'ani sai ya buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Jama'a, ɗan adam na da buƙatar ilimi ko da mai ja?
Tana buƙata.
Kai jama'a, in ba dan ilimi ba, ƙarfin kwanji ɗan adam yana iya nuna wa giwa ko zaki?
Wane shi? La.
To ma cikin 'yan dabbobin komai girman su, akwai wanda ya san alif an baki wauza? Fifitar da Allah ya fifita ɗan adam ai da ilimi ne.
Haka ne.
To nan da aka halitta ku, aka fita ku daga cikin gyatumunku, la ta'lamuna shay'an, ba kwa iya koyan ilimi kusance wannan shine kaza ko wane ko wance. Allah cikin falalarsa da tausayawarsa gare mu mu bayi, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, sai sa muku ma'aikacin taro ilimi. As-sam'a, in an faɗa za a koya muku kuna ji. Wal absara, abin da ba ku gane ba za a iya auna muku ku gani da idandunanku da basirarku. Ma'aikacin tara ilimi, ji, gani, da ɗanɗano. Ka ɗanɗana ka bambance zaƙi da ɗaci, zartsi, yawa da ganci. A san wannan ilimin ta hanyar ɗanɗano. Wani kuma ana so a ce, to bayan na ji ɗanɗanon, ƙanshi yake yi ko ƙarni ko wari? Sai ya ba mu sansano, ma'aikacin tara ilimi.
Amin.
To da ya ba mu mu ɗanɗana mu tantance, mu sansana mu gane bambancin ƙanshi da abin da ba ƙanshin ba. To saura kuma an tattaro, akwai ashu'ur, a taɓa ka kasan an taɓa ni, a yi sanyi kasan yau ana sanyi, a yi gumi kasan yau da gumi garin nan, bishi'urika, da yadda kake ji.
To mun tattara wannan, ina za mu kai labarin a auna a fitar? Sai tunanin ɗan adam. Wal af'ida, sai Allah ya baku tunani. In kun tattara abin da kuka ji na sanyi ko na zafi ko na daɗi ko na ɗaci ko na ƙanshi ko na wari ko ma na meye, to sai ku je da shi ma'aikatar ba da sakamakon. Shine tunanin da Allah ya ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Kai, wannan kyauta ta kai kyauta, ba mai iya yinta sai gwani Allah mai cikakken iko, wanda ya halitta mu dacen babu mu babu dalilin.
لعلكم تشكرون.
To wa kenan za mu yaba wa mu godewa?
Allah.
Allah da duk abin da muka samu shi ya bamu. Ko mun yi hankoro, in ka ga mun samu ma da shi ya bamu. Ko wani ya je ya ce ka a bawa ne, in ka ga bai samu ba, Allah ne bai bashi ba. Dan shi Allah la mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a.
Allah ya kama magabata.
To kun gane ya jama'a, in dai mutum na da rabo, irin duk wani rugugi, to mu rabu da kowa mu kama Allah. Wanda ya kama Allah, to insha Allah mun ci nasarar duniya da nasarar lahira. Mai bamu shine mahalicinmu Allah. Allah ka mana gata.
Allah ya kama magabata.
Da jama'a, mutum ya je aikin umara, wallahi sai ya mar kama da aikin haji saboda dafifin musulmi.
Ya karɓa mana.
Tun daga ranar da aka ce an dawo an buɗe umra, karke nan ko corona na so ko ba ta so, ko leburorin aikinta na so ko ba sa so, ko shaidan na so ko baya so, ko yaransa na Amerika wanda ya kasa cin jarraba a makaranta na so ko baya so. Wancan mugun zargagungun da aka yi, aka razana mutane da ƙarya da yaudara, wanda kake wa zaton hankali sai ka ga an sa masu batta kuma ya yarda da haka. In ka ce me kake gudu ka sa wa hancinka sumbatta, sai ce mutuwa. Amma fa mutuwa ba ta da magani, in ji Allah da ya yi alaramma.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Jama'a, kun san dai Allah shine masanin kowa, masanin komai ko? Allah ya san in an tattara masu tsoron mutuwa, to da sarkinsu.
Haka ne.
In ka ce waye sarkinsu, to Yahudi ne.
Haka ne.
Duk wanda kake tsammani na gudun mutuwa bai kai kamar Yahudu. Dan dare da rana gudunta suke yi. Sai Allah ya koda Alkur'ani mai girma tanin shugaban halitta Allah gaba ɗaya, as-sadiqul masduq, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya abin gaskatawa. Allah ya bashi umarni ya ce, kul ya Rasulullahi, ka ce wa Yahudawa da masu hali irin nasu, innal mauta alladhi
Tafirru.
Tafirruna minhu, ka gaya musu cewa tabbas mutuwan nan wacce kuke gudu, minhu, ku batta, ku je ana ce kama shi ki kashe mutuwa, a ce yau ya sha. To wannan mutuwar da kuke gujewa,
Fa innahu mulaqikum.
To ba za a gaya muku da magana sama-sama ba. Fa innahu, to lallai shi mutuwa, mulaqikum, mai riskar ku ce.
Allah.
Ba za ku gudu ku sha ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Thumma turadduna ila alimil ghaib.
Bayan kun mutum ma ba shi kenan ba. Kul kai shirka, ranar hisabi za ta zo. Kul kai sata, ranar hisabi za ta zo a gaban Allah. Kar kai zina, kada ki yi zina. Kada kai luwaɗi, kada ki yi luwaɗi. Ranar hisabi za ta zo. Mutum ya ce, to ko da ya mutu? Eh, ko da ka mutu, mutuwa dole. Summa turadduna ila alimil gaibi wa shahadati.
Allahu
Sannan kuma za a mayar da ku zuwa ga Allah masanan abin da yake na gaibu da na fili, wanda ba za ku iya mawayo ba. Sai muku hisabi, sakamako ya fito. Fa yunabbi'ukum, sai Allah ya ba ku labari, bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa lokacin zaman ku na duniya. Ta yanzu dabara ta kai dabara a duniya, yan kimiyya da fasaha sun yawa, an samo maganin mutuwar, an daina.
La ya shek. Na'am.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fir'auna ya mutu jama'a, ko yana nan?
Ƙwarai.
La. Abu Lahab ya mutu, ko yana nan?
La.
Musailamatul Kazzab, munafinci kake ji, ya mutu, ko yana nan? Wanda suka zo da gaskiya, annaba manzanni, suka ce akwai rayuwa, akwai mutuwa, da annabawan su ma Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda bai mutum ba kuma zai mutum, kama Annabi Isa alaihi salam, wanda da aka zo don a nuna wa Yahudu ƙarya suke yi, ba za su iya kashe shi ba, suka haɗa baki gaba ɗaya, shi da kansa saboda rauni na ɗan adam, gashi da darajarsa, ya gabari ya yi addu'a kar su kashe shi, har a jagwalgwalon da suke yi, sai da suka ce, ya ce, ya Allah na, ya Allah na, ka kawar min da wannan koko daga gabana, me mutuwa. Sai ya ɗauke shi, za ka mutu amma su za su taɓe, ba su isa su kashe ka a yau inda suke so ɗin ba.
Allahu akbar.
Amma fa sai ya mutu.
Haka ne.
To kun ga tafiya ta yi tafiya, university ta yi yawa, binciken ilimi ya yi yawa, an ɗauke mutuwa.
La ya shek.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Allah jama'a, kar mu yadda wani ya ce zai mana maganin mutuwa, ƙarya yake, ba zai iya ba.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ما جعلنا.
To masu jin haushin wa'azi, in tura ta kai bango sai su ce a kashe shi yau a huta, ya mutu a huta. Da annabawa sun musu haka.
Haka ne.
To har shugaban annabawa, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafirai fa su kai munafikai suka ce, kun ga maganin wannan, ya mutu kawai, in ba ya mutu ba kafirci ba zai sakat ba. To amma Allah ya ba da amsa akan wannan din ma.
وما جعلنا لبشر.
Allah ya ce, to ai ba kai kaɗai ba ne maganar mutuwa. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
Akbar.
Do annabawa manzanni da muka kawo su su yi wa'azi kafin mu aiko ka da na gaba ɗaya, su ma ɗin ba mu sanya musu za su dawwama a duniya ba, hatta Annabi Isa ɗin sai ya mutu ƙarshe.
Allah.
To shikenan, tunda su ma duk za su mutu, wasu sun mutun, afa in mitta. To kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake ce ka mutu a hutan nan, to in ka mutu din Fa saboda mutuwarka humul khalidun, su kenan za su dawama.
Fahumul khalidun. La ya shek.
Zan koma ga ce a ce a mutuwar wani ba ta ɗauke ta wani. In an sa ka a kabarinka baka toshe wa babanka nasa ba, ko ka riga shi mutuwa.
Allahu akbar.
Yawa, in mahaifinka aka sa shi a nasa kabarin bai toshe wa nasa 'ya'yan ba, ko da 'ya'yan sun riga shi mutuwa. Afa in mitta fa humul khalidun. To ga gidigat, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce.
Allah ka samu cika da imani.
Amin ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. To dan Allah jama'a, an bai abun kunya. Allah kada ka maimaita mana corona. Allah sarki, wanne ne abun kunya? A samu mai rai, wani ma ya ce maka musulmi ne, a ce ga maganin mutuwa, ya ce ina yake, a ce sumbata, kuma ya kwaba a hanci. Jama'a, ko ba abun kunya ba ne? Akwai maganin mutuwar?
Babu ita.
A cikin masu sumbata akwai wanda ba zai mutu ba? Kai, wayansu ma sun mutu.
Sosai. Ka ne malam.
Allah dukan magabata.
Lokacin da na karanta Alkur'ani mai girma da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun je wa'azin Abuja, na ce corona fatalwar Yahudi ce. Na ce kuma ƙarya ce. Suka ce ina wuta su fada. Na ce dama a cikin ta kuke, sai in kun tuba. Suka ce to a nemi masu ragon jini a gidajen rediyo da jaridu da 'yan agalan da masu faɗa da baki, ku ce rashin ilimi ne ya sa ya faɗa, ba gogaggen ɗan birni ba ne shi ya sa ya faɗa. A har birnin naka sai ka mutu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da ɗan birni da ɗan ƙauye, wallahi bai isa ya mai da gaskiya ƙarya ba.
Allah har abada.
Wallahi wanda duk Allah ya taimake shi ya faɗi gaskiya ya ci nasara ta duniya da ta lahira.
Allah
Allah ka mana wannan dacen.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. قال الله هذا.
Qala Allah, Allah madaukakin sarki malicin kowa da komai ya ce
هذا يوم ينفع.
Ranar tashar kiyama, bayan ya taro mutanen da ya halitta na farko da na ƙarshe a bagire guda, taro sai taron tashin alƙiyama. Allah ka ba mu sa'a zuwa.
هذا يوم
Sai Allah nuno farfajiyar tashar kiyama ya ga duk mahalarta, wanda ba wanda ya isa ya ƙi zuwa taron.
الله أكبر.
Ba wanda zai ba da uzuri ya ce cikinsa na ciwo,
الله أكبر.
ko yana siyasar gwamnati, ko NGO ne, ko waye. Kowa sai ya mutu, kowa sai Allah ya tada shi, kuma sai Allah ya gaya wa kowa: hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum.
الله أكبر.
Wannan yinin, duk da musun da kuka yi ya ku kafirai, yini ne wanda masu gaskiya gaskiyar za ta musu amfani.
الله أكبر.
Allah ka ba mu iko mu fito a masu gaskiya. Allah ka rabautar da mu da amfanin gaskiya ranar tashi alkiyama. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Ranar tashi alkiyama Allah ce wannan yini ne wanda masu gaskiya gaskiyar take amfanarsu. Allah maja'alna minhum.
Lahum jannatun tajri min tahtiha.
Kun san amfanin shine duk zulumi mun bar shi baya.
Insha Allah.
Saman aljanna ma Allah ka yi gadon aljanna ka tafi da rahamarka.
Lahum jannatun
Lahum jannatun, masu gaskiya suna da gidaje na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar. Ba a haƙa rijiya a aljanna, ba a ba yan aljanna ruwan famfo. Komai yana nan yana aikin daɗaɗa wa ɗan aljanna. Benan hawan aljanna Allah kaɗai ya san iyakarsa, amma kowane gidan mutum yake zaune, wato ruwan aljanna na nono, na madara, ruwan garai, ruwan zuma, ruwan duk abin da muka sani da wanda ba mu sani ba zai hau ya same mu.
Allah.
Allah ka ba mu da rahamarka.
Khalidina fiha abada.
Kuma babu taɓa lashi a aljanna, koyaushe wannan alherin na nan. Khalidina fiha, yan aljanna masu gaskiya madawwama ne a cikin aljanna, babu tsufa, babu mutuwa, babu rauni, babu talauci, babu baƙin ciki. Can an baro su a duniya a baya. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka.
Abada.
To ya jama'a, in dai mutum na sauraron wa'azi da Alkur'ani, in dai so samu ne, wallahi bai kamata wani kafiri ko fasiki ko munafiki dan duniya ya razana mu ba.
Gaskiya ne.
Ai shi kaga shi baya da aljanna, kafirci ya raba shi da aljanna, don ta Allah ce ya ce mai san aljannar ya shaida a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wa aka hana?
Babu.
Amma wanda bai yi ba fa ya hana kansa.
Haka ne.
To in bai same ta bai tashi kuka, da wa zai kuka?
Da kansa.
To Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, wazi ni ɓangaren da za a daina shi, don sai an yi ya cika. Jama'a, an ce ai mutane sun gane, sun gane. A idan aka yi wani tanjan ya ka nemi naka ya naka, sai wane da wane da wance.
Allahu akbar.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, kun san aljanna ba gaya mana ran da za mu tafi sayan kaya a kasuwa da kuɗin mu ba. Ruwan nono bin mu zai yi, na madara fa
Gumu.
Da abin da muke so. Lahum fiha ma yasha'una wa ladaina
لهم فيها ما يشاءون ولدينا مزيد.
Yan aljanna musulmi masu imani, masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu aikin hajji, masu bin Allah da iyakacin ƙarfinsu, don Allah bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Yan aljanna lahum nasu ne ji Allah.
ما يشاءون فيها.
Ma sha'una fiha, abin da suke so a ciki. Allah, muna son aljanna, muna son dawama. To lahum na yan aljanna ne, Allah ka ba mu. Muna son matan hurul ini da matan da muka yi tauhidi tare da su a duniya, su hajiya da hajiya da hajiya.
Allahu akbar.
To lahum ma fiha ma yasha'u.
لهم ما يشاءون فيها.
Duk abin da yan aljanna suke so fiha yana nan a ciki, Allah ka ba mu.
ولدينا مزيد.
Wala dai na mazi, bayan ya ba mu duk wanda muke so, a abin da yake aljanna ya fi wanda zaka iya tunawa. Wala dai na mazid, muna da ƙari akan wanda suke so, don wani abun ma kai baka san shi ba ma balle ka ce an ba.
Allah.
Wanda ka san shi ma aka baka, har na aljannan ma Allah na da mazid, ƙari. Shine zai ajiye ranar da zai ce mu gan shi.
Allah.
Ganin Ubangiji ya fi duk kayan aljanna daɗi.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu da rahamarka.
Amin malam. Min ya shehu.
Da jama'a, ko a duniya 'yan masu farauta sun ce kowa ya ci zomo ya ci gudu, ya ci gudu. Wanda yake son aljannan nan, mu yadda a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, shikenan mun yi arziki. Mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi aikin haji iyakacin ƙarfinmu. In an mana ƙofar rago muka ga za a cuce mu, mu tare mu yi addu'a. Allah ne ya ba mu mafita, ya ce:
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم ادعوني.
Ubangiji ya nuna mana mulayen da duk mutum ya kai da tsiya ba zai hana bawan Allah samun abin da Allah ya bashi ba. Ya kaga dugu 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 dugu. Wa qala rabbukum ud'uni. Ya ku talikai gaba ɗayan mu, Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka ɗaga darajojin mu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wannan mataki na barazanar duniya, dambarwar 'yan duniya tana ta barazana, tana ihu. Ta ba za ku iya nutsa mu ba. Wallahi Allah ne gatan jama'a. Ba mu yi zaɓe, mun zaɓi Buhari ba ne?
Mun zaɓe shi, malam.
Da Allah, daga cikin masu cewa zaɓi Buhari banda ni.
Kai ne na gaba gaba, malam. Kai ne jagaba, jagora.
Yawa.
Saka malam.
Ban ce kuma ko ya abu ya juya kar mu wasa da zaɓen ba ne?
Ka faɗa, malam.
Ko in an ce shugaban ƙasa Buhari shine shugaban zaman duniya har ƙarshe? Wataƙila ma yanzu nasa mulkin bai wuce shekara 5 ba.
Karbakumullah.
Ya wuce? Ya kai ba. To daga ran da ya gama duniya ta ƙare. To dan Allah kai in ba ka manta da Allah ba, rabu da zagin Buhari. Ba zai iya ba mu komai ba, ba za mu iya ba shi komai ba, ba zai iya rayar da mu ba, ba zai iya kashe mu ba.
Allah akbar. Jikan mahaifa.
Inda gyara a gyara mun ga malama. To yanzu in ba ka manta Allah ba, ka dawo kana magana Buhari. Buhari abubuwa nawa ne ba zai iya ba ma a gidansa? To ne ma abin da ba zan iya ba a gidana da yawa.
Haka ne.
Ba san su alama ba.
Mu ma haka ne.
To manyan fuqaha Usman Sa'id fa, shi ma haka ne?
Haka ne, kowa haka ne, malam.
To ya za mu bata lokacin mu a zuga ka ka dinga zagin mutumin da dole ranar tashi alkiyama wallahi sai an tsaya a gaban Allah a auna zagin da kamar ko kana da gaskiya ko ƙarya, a fitar mar da haƙƙinsa a kanka. Ni ma in ka zage ni za mu tsaya gaban Allah a fitar da haƙƙina a kanka. To idan haushi ne ya sa ka zagi mutum, ashe kana matari ne, so kake a ɗebi sallarka a bashi. Allah ya kare mu. To ni ga wani abu ni ina so mu auna.
Mu dai ba mu san gaibu ba, ma Allah shi ya san gaibu.
Tabbas.
To mu ɗauko 'yan Najeriya guda biyu ko biyar ko uku, mu ce a tsakaninmu da Allah, nufin Buhari da dukiyar Najeriya da 'yan Najeriya a sassata? Kar mu faɗa don Buhari, mu faɗa don Allah. Yana cikin ɓarayin Najeriya a iya namu sanin? Ba ciki. To idan aka ce a zazzage shi, to a kan me? Inda da gaske muka faɗa, an ce ba shi ba cikin ɓarayin, an ce watakila shi daban, gidansa ma daban. Haka ake faɗa.
Haka ake cewa, haka ne malam.
To idan an yi gwamnati a Najeriya yanzu, Buhari nan shi kaɗai shi ne gwamnati, shi ne shugaban banki, shi ne sanata, shi ne ɗan majalisar jihar ku, shi ne mai gidanki ke mata wance, shi ya haife ka?
Allah ya kara ma lafiya.
Kai ka haife shi? Shin uba ɗa baya da haƙƙi a kansa? Yanzu duk an tattara an barwa Buhari. Ba mu da haƙƙi a kan sanatoci? Duk ba su da laifi sai Buhari? Ba mu da haƙƙi a kan sarkin musulmi? Duk abin ya koma kan Buhari? Ba ku da haƙƙi a kan Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya mai wa'azi?
Akbar. Amin.
Duk wannan ya koma kan Buhari?
Amin.
To jama'a, kada fa ruwa ya ci mutum a wankin kalwa. Yanzu inda duka kai da banga da san kare gwamnan bankin Najeriya, wallahi in ka ce kana so ya fita salin alin ban da shi a sata, za ka wahala.
Sosai kuwa malam.
Haka nake zato.
Haka ne malam.
Allah ya kara ma lafiya.
Yanzu duk su gwamnan banki ba ko jin tasu ba a yi. Aka ce ai a gurin gwamnan banki gwamnatin Najeriya ma banza ce. Ce kai, ya isa ya ce banza ne. Faɗi da turanci ta yan boko, yana cikin system, yana cikin system. Eh, to da yan majalisar dattijai suka kira shi, ya je saboda sanin system? Ya raina su. Buhari ne ya ce markar ka je? Da ɗaya daga cikin 'yan majalisun ya ce ya yi sata, ya yebe kuɗin Najeriya, yanzu ya fi Najeriya kuɗi. Kun ji ko ba ku ji ba? Ni ma na ji wai.
Haka ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, ko a nan garin in ba sa'a ba, in mutum ya fafari zakaran wani ya kama yau, za a kama shi.
Haka ne, tabbas.
Wallahi ka kai caji ofis za a karɓa, kuma za ka tsayar alƙali ya tambaya sai hankalinsa ya tashi akan ya saci zakara. To gwamnan banki an yi abin da aka ce ya satan bai fi zakara ba. To ina kotuna, ina alkalai?
Allahu akbar.
Ya kuka bar gwamnan banki ana tuhumarsa ya saci kuɗin da ya fi na Najeriya, ba ku mar komai ba? Ina 'yan sanda?
Allah ya kara ma
Ina DSS? Ina maluma? Ya kuka yi shiru?
Allahu akbar. Amin.
To jama'a, a ganinku wanda ya sace kuɗin Najeriya ya ce duk kuɗin nomanmu ya zama nasa, duk kuɗin ƙirar da makera suka yi ya zama nasa. Aka ce ba haka ya ce ba. Na ce to faɗi yadda ya ce. Aka ce ya ce kowa ya buɗe account dole. Jama'a, ka'idar duniya ce dole ka buɗe ajiya?
A'a malam.
A Maka ake haka?
Dole sai ka buɗe account, dole. In ji gwamnatin Maka, haka ne? A to ba ashe ba su bane. Ka buɗe account dole, ji gwamnatin Ingila. Ashe ba Ingila ba ce? To ba Ingila ba ku bane. To ka buɗe account dole, ji gwamnatin Amerika. Su ma ba su bane? To ka buɗe account dole, ji shugaban bankin Najeriya.
Haka ne.
Ni kun san da kuka ce shi ne, kun fa ja hankali na, na ga kaman gaskiya kuka faɗa.
Gaskiya ce, malam.
Kun san dalili na? Na ji an ce yana gudu. Gaskiya take sa a gudu ko ƙarya?
Ƙarya.
To masu zarginsa sun ce yana gudu. In DSS sun ce zo, sai ya gudu wai.
Allah ya kara ma lafiya.
To ni na san ba gaskiya ce ta sa yake gudu ba. To amma akwai wata irin siyasar ɓoye. Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani. In an faɗa mu kwaram mu bi ko mu tsaya mai tunani. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Shi kansa tunanin ibada ce. Da wani zai tsaya ya tunani mai kyau na sa'a ɗaya, in Allah ya ɗauki lada ya bashi, wata ibada sai ya yi ta shekara bai samu kaman wannan ba. Kai, bari gaya muku, lokacin da EndSARS suka tashi suna son Arewa ta kashe Inyamurai, ta kashe Yarabawa, a yamutsa ƙasa, ɓarayi su tsira da na bakinsu. Ba sun kama musulmi Hausa sun kashe a Lagos ba? Ba su kama musulmi Hausa sun kashe a Enugu ba? Me suke so? A kashe Inyamuri. To kai Inyamurin Arewa, Inyamurin EndSARS baya son ka, so yake 'yan Arewa su kashe ka. Kai Bayaraben Arewa, Bayaraben EndSARS baya son ka, so yake a kashe ka. To amma mun da yake musulunci muke yi, da muka zo irin wannan rana ta wa'azi, me na ce muku? Na ce kar ku taɓa kowa. In wani ya je kashe mutum a Enugu, sai mu ce to shugaban ƙasa Buhari, gwamnan jihar Enugu, DSS, 'yan sanda, wani ya kashe mana mutum, ku kama shi a kai kotu, ku ne da mulki, mu ba za mu ɗau doka a hannun mu.
Allahu Akbar.
Na gaya muku haka?
Haka ne, malam. Saka malam.
Da Allah ya sa muna da ƙa'ida, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Wannan aya ina take?
Alƙur'ani.
Allah ya kira masu imani, Allah ka sa da mu a cikin mazanmu da mata, yara da manya. Sai Allah ya ce adi'ullah, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasul, ku yi wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku sun faɗi abinda Allah ya ce, manzo ya bayani, ku yi da'a. Da muka ce kar ku taɓa su, mun taɓa su?
A'a, malam.
To da lokacin nan an fara kashe-kashen, da ina Najeriya?
Babu.
Da muka yi da'ar, mun ga amfaninta ko ba mu gani ba?
Mun gani, malam.
Jama'a, ina nanatawa, so ake yi mu tashi mu yi doke-doke, ai kashe-kashe. Allah ka kiyaye mu.
Amin, malam. Amin, malam.
Idan ka zo kashe-kashen, saura komawa gida. Shugaban Shi'a da ya tattara samari da 'yan mata ce ku je ku kashe mutane, ku yi zanga-zanga, ku koma gida. Anya duk sun koma gidan? Wasu sun salwanta. Allah ya ce mu riƙa zanga-zangan ne?
La.
To kaga da suka salwanta ba duniyar. To can kuma sun je sun yi abin da Allah ya ce kar su yi, to ba lahira.
Khasirar duniya.
Sun yi biyu biyu. Idan mutum na cuta, in bai cuci kansa ba da saura. Duk wanda ya fito ya ce a yi zanga-zanga bai kai Shi'a ba. Su suka fara zanga-zanga suka kashe Sayyidina Usman. Haka ne?
Haka ne, malam.
To yau Turawan yamma da na gabar suna ba da labari ana zanga-zanga a Iran wai.
Karata shi gida.
Ni ba na ban je Iran ba, amma an ce wai ana zanga-zanga a Iran. Ana yi, to an ce shugaban ƙasan yana kashe su.
Subhanallah.
To in yana kashe su, yana son zanga-zanga kenan? Ah, kai ma ba ka son zanga-zanga, kace a mana a Zaria. Kai ma ba ka son zanga-zanga, kana kashe 'yan uwanka, kace a mana a Sokoto. Shugabannin yan Shi'a, ba kwa son zanga-zanga ashe, kuka ce a dinga zanga-zanga a Jos, a Abuja. Ko wannan mara za a iya ganewa ba. To zanga-zanga ba kyau. Da Allah rufa mana asiri, in sa suka nemi mu yi zanga-zanga muka ƙi, da mu da su wa ya faɗi?
Su suka faɗi.
Shugabansu da ya ce a harbi sojojin Najeriya, a harbi caji ofis ɗin Najeriya, da mu da shi wa yake kurkuku?
Shi ne.
To shi kansa wannan zanga-zangar ta mara amfani?
La ya
Anya ba za mu samu abin da za mu gane a nan ba.
Yawa.
Wani ya ce wai za a hana mu kashe kuɗin da yake namu ne. Aka ce waye? Aka ce wanda yake jinin cuta ne ya fito da abin. Wa? Aka ce shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Na ce a ni ana yadda ya ƙi jinin cuta, domin da masoyansa da maƙiyansa sun ce ba macuci ba ne. To amma yana a zatona ina da dama in ba Buhari shawara.
Allahu akbar.
Don mai shi Allah ya ba mulkin ƙasar mu, ni kuma talakansa ne.
Allahu akbar.
Ina da dama ko in ba shugaba shawara. Wa amruhum shura.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. الذين استجابوا لربهم.
Allah ya yi kira, ya yi wallazina amanu stajibu lillahi
وللرسول
walirrasuli Iza da'akum lima yuhyikum.
إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ku musulmi wanda suka imani, istajibu lillahi, ku amsa kiran wa'azi, amma kun tashi kar ku yi dan mai wa'azin, ku yi lillahi, dan Allah.
وللرسول.
Kar ku yi dan kiyayyar wani, ku yi lillahi, dan Allah. Kar ku amsa dan son wani, ku yi lillahi, dan Allah. Idza da'akum Walirasuli, ku amsa.
وللرسول. Walirrasuli.
Walirasuli, ku amsa wa manzon Allah sanannen nan mai gaskiya, abin gaskata da Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. In yayi kira, mu amsa masa, in ji Allah.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة.
Idza da'akum In ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, zuwa ga abin da zai rayar da mu kiran Allah yake, zuwa ga abin da zai rayar da mu kiran manzon Allah yake, ba zuwa ga abin da zai kona ƙasa kiran Allah yake ba, ba zuwa ga abin da za a kashe muku samarin ƙasa kiran Allah yake ba, ba abin kira ne zuwa ga mata su baro ɗakunan mazajensu su yi fitsara a layi ba.
لما يحييكم.
Idza da'akum lima yuhyikum. Jama'a, muna kira zuwa ga abin da zai rayar da mu, me da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu. Cikin wanda muke kira akwai shugaban ƙasa Buhari. Har yau ban ga wayanda talakawan Najeriya suka nuna masu kaman Buhari ba. Don wani ya kira su, in ka leka sai su kaga yana da kuɗi ne, amma da Buhari ya kira, kai kuɗin tsayawa ma an taɓa bashi rance. To a ce dan kuɗinsa? To shugaban ƙasa Buhari, Allah ya baka soyayya ta bayinsa a gani na, saboda yana nufin mu da alheri, dan kai ba macuci ba. Shugaban ƙasa Buhari, inda duk ka kai da jin haushin masu cuta, To za ka dake su, kar ka haɗa da wanda bai yi cuta ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ba inda muka je muka ɗebi kuɗi muka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ta muguwar hanya babu, ta kyakkyawar hanya ma ba mu ba. To idan wani ya je ya ɗiba, ka ce kai baka yadda ba sai ya bayar, ya zo ya ce bari ya zuga talakawa a maka zanga-zanga, to mu ba za ku zuga mu zanga-zanga ba. Ubangijinmu ya hana, kuma ba ma goyon bayan satar da kuka yi suwa barayin. Amma da mu da muka san ba mai sata ba, da wanda ya nemi kuɗinsa na halal bai yi sata ba, mu ma ba ma son ka haɗa mu da barayi ka cuce mu.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Shugaban ƙasa Buhari, billahi lazi la ilaha illa huwa, a zatona da yanda kake so ne, da talakawan Najeriya an ba kowa miliyan 10 10, don ka taɓa faɗa ko bai taɓa faɗa ba? Ya ce a ba kowa fom za a sako kuɗi. To jama'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni nawa bai zo ba, amma laifin nawa ne dan ni ban cika fom ɗin ba.
Wasu ma sun cika ba su samu ba. Ya Sheikh.
A masallacin nan duk wanda ya cika fom ɗin an bashi. To mu mun fahimci kai kana son mu, amma wanda kace su ba mu ba su bayar ba. Ko bai kamata a ce kana shugaba kai baka san wannan labari ba? Don ka tashi dukan wanda suka ci kuɗinka, kar ka haɗa da mu da muke son ka.
Allahu akbar. Amin.
Na roƙonka don girman Allah, ba don Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir ba, kai dan Allah, ba don talakawan Najeriya da ke son ka ba, kai dan Allah.
Amin.
Dan Allah kakka tare hanyar da kuɗaɗenmu za su samu canji, jama'a su asarar dukiyarsu ta noma da kiwo.
Allah.
Jama'a su asarar dukiyarsu ta nema ta kasuwanci na halal.
Allahu akbar.
Idan ka taɓa bayan Allah, hukuncin ba kyau.
Allahu akbar.
Ni kuwa na son ka.
Allahu akbar.
Ba na son abin da zai taɓa ka mummuna. To in baka shawara ta taso.
Ta taso ma.
Shugaban ƙasa Buhari, ba wannan karan ne kawai ka taɓa yin shugaban ƙasa ba. Ka san mashigan mulki, ka san yadda za ka kama mai laifi. To kanka haɗa da wanda bai yi ba. Mu ka bar mu mu kashe kuɗinmu. In za ka yi canjin kuɗi, wanda ni kai na ban gano hikimar canjin ba, irinmu kuma da yawa.
Sosai.
In tarkonka ne na kama babarata, kai ka sani.
Allah.
Ba zan ce maka kakka yi ba don kai kake mulki, ni ko na yarda da kai. To amma kar ka haɗa da mu talakawa. Canjin ka, ka bar ƙofa a buɗe, kuɗin ka sabo a ta canjawa zuwa wata 6 ha abada.
Allahu akbar. Lafiya ka da aljanna.
Sai ka gama ƙwace wanda kake son a canja din. Kowanne shiga banki ka riƙe.
Allahu akbar.
Amma mu kar ka takura mu.
Allah Allah ya ji ɗan mahaifa.
Ba ma cikin ɓarayin ƙasar nan.
Kariya.
Ba ma cikin masu neman faɗuwarka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Wallahi tallahi mun taɓa roƙa maka Allah ya warkar da kai a mashashara.
Ila ajali.
Wallahi tallahi ina son ka gama lafiya, ka sauka lafiya. Kayan so samu ne ya kamata kai ma kakka takura mana. Tarko suke maka, amma na san akwai faɗan ku na cikin gida, manyan mutanen gwamnati, su wayanda wato harbinka ya taɓa, harbin kamar soja ne ya je da kibiya fagen daga. Ka san bindiga ta tashi tsiya, rugugin banza take rutututututu, ashe ba ta harbi komai ba. Amma ita kibiya ba ta rugugin banza. Idan aka challa ta, to a bakin wanda ta taba za a ji kararta, sai ka ji yayi wani mugun haki, to ta kama. To Buhari wataƙila ya yi harbi da kibiya, to manyan sun fara haki, ta kama su. Domin ba shakka mutumin da yake da tiriliyan a gida, ba da yance suna ɗaukan ma'aikatan banki suna ba su su canja su canja ba, abu za ta gyare. Da mu dai ka a taɓa namu, da mu ba barayi ba ne.
Allah.
Eh, ku ba barayi ba ne. Kuma muna roƙa maka Allah ya baka sa'a, Allah ya sa kar kai kuskure.
Amin.
Jama'a, mu koma ga Allah mu yi addu'a. Mu dai ba mu san ta inda za mu fita ba, amma Allah ya sani.
Allah.
Mu roƙi Allah ya ba mu mafita. Allah ka buɗe mana ƙofa. Allah kar ka ɗora mana asara, asarar duniya, kar ka ɗora mana asarar lahira. Ubangiji, ka kiyaye mu daga tashin hankali. Allah kar ka kawo wa Najeriya zanga-zanga. Allah, wannan gini mai kyau na 'yan Najeriya masu kyau, Allah ka sa alherin ya ɗore mana har gidan aljanna ta kyau. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
كما صليت على إبراهيم وعلى
اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita duniya da lahira. Allah ka mana gata. Allah sai na.